Ba kuma wacce ta yi haka ba. So ita wannan star in ta bayyana, wanda na yi circle ɗin nan, za ta zamto cewa ka zamto cewa mutumin da zai achieving high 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 like irin matsayi mafi girma a one career, which means kamar for example a ce idan kai makanike, to a wannan makanikancin naka za ka iya samun ɗaukaka sosai. In kai soja ne, a wannan aikin sojan za ka iya ɗaukan ɗaukaka sosai, which means ita tana magana akan za ka samu nasara babba a wani abu special guda ɗaya. Kun gane? Amma kuma hakan bai hana nuna cewa za ka ci nasara wajen abubuwa daban-daban. Amma sanayyan da za a san ka kai a duniya, ko kuma abin da zai sa a san ka, za a san ka bisa abin da ka fi focusing a kai ne. Let's say for example, kamar ni yanzu ina aiki, ina kasuwanci, kuma ina yin videos haka na YouTube da sauransu akan abin da ya danganci karatun hannu. So jama'a da yawa sun fi sani na akan wannan. To in ina da ita star ɗin nan a hannuna, zai zamto cewa duk inda aka ji sunana, ko da an san ni a wasu abubuwan, to wannan abin da nake shi za a fi gani, shi za a fi sani na a kai. Wanda yake da irin wannan star ɗin kenan. Ga number na can a sama, 07016333007. So in ta bayyana a lokacin da kana age of 25 to before you kai irin 45 a shekaru, za ka zamto cewa mutum mai samun nasara sosai sosai. So for example a ce kana irin matashi haka ɗan shekara 20 da wani abu, sai ta bayyana maka a hannu. Da ta bayyana maka a hannu, to for sure before lokacin da ka kai shekaru 45, ka cimma nasararka da burika sosai a rayuwa, ka samu ɗaukaka da cimma galaba haka. So in kuma ya zamto misali